Su wannan rukunin al'ummar da suke cikin daji suna kashe mutane, suna garkuwa da su a ba su kuɗi, suna satar dabbobi. Mutum ɗaya ne kaɗai a cikin wancan ɗin, amma ginshiƙan abun suna cikin gari, da su muke rayuwa, da su muke kwana, da su muke komi. Mutum uku ko kuma rukuni uku su ne suke ɗauke da wannan harkar ta'addancin. Duk inda kaga ta'addanci ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a duniya, to dole ka samu ɗayan ukun nan su ne. Kuma kamar sarƙa ce, wannan tana guga wannan, haka suke tafiyar da wannan harkar nan. Akwai dillalan miyagun makamai, dillalan miyagun ƙwayoyi, dillalan safarar bil'adama. Waɗannan su ne ginshiƙi guda uku. Allah kaɗai zai yaƙe su, sai gwamnatoci idan sun tsaya. Suna da ƙarfin da ya wuce tunanin ɗan adam. Saboda zai baka mamaki, yau ka kalli 'yan ta'adda yadda suke ɗauke da miyagun makamai, mu kuma ko allura sai ka yi da gaske za ka samu a nan gurin da ake ƙerawa. Ta ina suke zuwa? Ai ba daga sama ake ruwansu ba. Dole za su biyo ta hanya guda uku ne. Ko dai su biyo ta boda ta cikin ruwa da ake zuwa da jiragen ruwa manya, ko su biyo ta jiragen sama da ake amfani da su, ko kuma su biyo bodoji ta ƙasa wanda iyakokinmu na ƙasa. Ukun nan babu na huɗunsu. To ya ake suke shigowa ake suna samun su? Kaga abin tambaya ne. Sannan miyagun ƙwayoyin da ake yi ba a nan ƙasashen ake yin su ba, ta ina suke shigowa? Tunda harka ce black market ce, haramtacciyar kasuwa ce ko baƙar kasuwa ake amfani da ita. Su waye ne dillalansu? Su waye suke safararsu? Suwa suke kawowa? Na san hukuma tana da ma hukuma mai zaman kanta, NDLEA, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Dole sai sun kuma sawa. Idan mutum bai sha ƙwayan nan ba, ba yadda duk mai hankali, ba yadda za a yi mai hankali da tunani kawai ya kashe mutum. Ko dabba in kaga ta kashe wata dabba, to abinci ta je nema, in ta ƙoshi ba za ta taɓa wata ba. To amma daga an kawar da hankalin mutum da tunanin shi da ƙwaya, to ya fi ma dabba sharri. Ina tun farkon abin da aka fara, a ce an fara da daba guda uku, har yau an zo babu adadin dabobin nan. Kaga da an ɗauki abin da ya dace a yi a lokacin nan, da wannan abin ya zama tarihi.